Abu. Aka ƙawata ta, aka yi mata kwalliya, aka shirya ta, ta zauna a gabansa tana kallonsa. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana da manufa. Manufan nan tasa ita ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai ya taho da abin ta wannan yanayi. Saboda haka Annabi Adamu yana farkawa daga baccin nan, sai ya ganta zan kaɗaiɗiya a tare da shi, a kusa da shi. Saboda haka sai Allah ya jefa masa sha'awarta, sai ya kai hannu zai taɓa, sai mala'iku suka ce masa mah mah, kame kame. Ya Ubangiji, wannan ba dan ni aka halicce ta ba ne? Ubangiji subhanahu wataala ya ce dan kai aka halitta, amma akwai ka'ida, sai ka ba da sadaki. Ce ya Ubangiji, ai ka halicce ni nan ban ko ban da komai, ban da wannan da abin da ka ajiye min. To Ubangiji ya ce to yi salati ga masoyina Muhammadin Rasulullahi. Annabi Adamu ya yi salati ga annabi. Bayan ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa izinin. To suka yi mai da su aljanna, suna zaune. Bayan sun zauna a aljanna ne, suna nan suna nan, shine kamar abin da muka faɗa a baya ya faru, suka ci wannan itaciya, Allah ya sauko da su wato gidan duniya. A wani faɗin aka ce sanda suka sauka sai da Annabi Adam ya shekara 300 yana yawo a duniya, ita ma tana yawo, ba su haɗu ba, ko ba a duniya. Sai shaiɗan ɗin da aka koro su tare da shi, sai mucijiya da aka koro su tare da ita. Wannan a wani faɗin kenan, amma dai faɗi mafi sahihanci shine Ubangiji ya saukar da su a duniya babu kowa. Saboda haka yana ta yawon neman ta, ita ma tana ta yawon neman sa. Wani faɗin kuma aka ce da suka shekara 1000 a duniya suna yawon neman juna. Rannan katsam sai Allah ya haɗa su akan wannan dutsen da muke zuwa na Arfa, ake gudanar da aikin haji, ake gudanar da Arfa a kansa. Dalilin da ya sa ma aka kirawo dutsen kenan da Arfa, wato arafaha fa arabtahu. Ya ganta a nan, ita ma ta gan shi. Saboda haka a nan suka zauna. Ubangiji subhanahu wata'ala dama ya ce wa allama al'adama asma'a kullaha summa arahum alal mala'ikati ko qala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. To wannan Ubangiji ya ce to duk abubuwan nan da za a yi amfani da su a duniya, aka ce hatta da allura da akushin da za a ci abinci sai da Annabi Adam ya faɗa. To saboda haka Allah ya saukar masa da kayan noma, kuma aka kuturo mala'iku suka koya masa yadda ake noma, ya je yi noma ya zo ya yi. Har Allah ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa Annabi Adamu ya zauna da matarsa Nana Hawwa'u, suka haihu. Tana haihuwa, ta ne masa haihuwa biyu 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 biyu, sai da ta haifar masa ɗa 40 a ciki 20, maza da mata, maza da mata, maza da mata. To a ƙarshe har ‘'ya'ya 40 nan da ta haifa, hasken nan yana goshin wato a Annabi Adamu. Sai daga ƙarshe sai ta haifi wari guda ɗaya, shine Annabi Shisu. To bayan ta haifi Annabi Shisu ne fa sai hasken nan ya ciri daga goshin Annabi Adamu, sai ya faɗa zuwa goshin Shisu. To ana nan shi ma yana tafiya yana tafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin hadisi na Ɗabarani, wanda yake cewa ma waladani safahul jahiliyyati qaffun, inna ma waladani min nikahin ila nikahin. Yace aure na jahiliya bai haife ni ba, babu sofa ne na wata jahiliya a cikin nasabata. Duka nasabata ban gushe ba, Allah subhanahu wata'ala yana sa ni a tsatso tsarkaka da mahaifa tsarkaka da mahaifa tsarkakakkiya. Shine Maulanmu Shehu Muhammad al-Busiri yake faɗa a cikin Hamziya, yake cewa lam tazal fi rama'inil kauni tuhtaru lakal ummahatu wal aba'u. Wannan yayi daidai da abin da Ubangiji yake cewa wa hina yaraka hina yaraka taqum wa taqallubuka fi sajidin. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kallon ka a tsayuwarka da juriyarka a cikin tsatsan masu sujada. Wannan ayar ita Malam Shehu Imam Busiri ya waƙe ta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai gushe ba yana zaɓar ‘'ya'yaye na wato Tsarkaka, tsatso tsarkaka, da kuma wato a mahaifa tsarkaka, har izuwa lokacin da Allah ya nufi ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin mahaifiyarsa. To bayan wannan haske ya fita daga jikin Annabi Shisu, ya fada jikin Annabi Idrisu, har ya fada jikin wato ya fada goshin Annabi Ibrahimu. Daga goshin Annabi Ibrahimu shine, saboda babu lokacin da za mu karanto su baki ɗaya, saboda haka aka samu hasken ya fada wato goshin Annabi Isma'ilu. Daga goshin Annabi Isma'ilu shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya dinga cira hasken nan. Shine zaka ɗauka nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda tarihi ya tabbatar da cewa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuɗalibi, ɗan Hashimu, ɗan Abdulmunafin, ɗan Usayyu, ɗan Kilabu, ɗan Muratu, ɗan Ka'abu, ɗan Lu'ayyu, ɗan Galibu, ɗan Fihiru, ɗan Maliku, ɗan Nazaru, ɗan Kinanata, ɗan Huzaimata, ɗan Mudirkata, ɗan Ilyasa, ɗan Murata, ɗan Nazarin, ɗan Ma'addin, ɗan Adnana. Adnana yana daga cikin ‘'ya'yayen Annabi Isma'ilu. Nasabarsa ta Adnanan tana tikewa zuwa Annabi Isma'ilu. Abinda tarihi ya fi tabbatarwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ajiye ta daga nan, amma an samu muhaƙƙaƙai wanda sun ɗauke ta daga nan nasabar nan har zuwa kan Annabi Adamu. Haka zalika matan an jero su baki ɗaya. Haka zalika matan na ɓangaren iyayen, duk kowane ɓangare na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba inda Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya ba. Saboda haka har zuwa lokacin da wato Abdulmuɗalibi Allah ya sa masa wato shugaba ne shi, a lokacin da Abrahata ya zo ina son zai rushe Ka'aba, shi kuma Abrahatan nan ya gina wata kanisa ne a can ƙasarsa, ƙasar Yemen. Saboda haka sai wani Balarabe ya je cikin wannan kanisa, sai ya je ya tsuguno a ciki. Saboda haka sai ya ɓata ta. Saboda haka wannan sai ya fusata ta, sai ya fusata shi, sai ya ce to tunda haka ne, ai su ma Larabawa suna da wani ɗaki da suke alfahari da shi, don haka sai na rushe wannan ɗakin. Ya yi rindina ƙasaitacciya, sannan ya saka wani giwa a gaba wanda shine zai rusa wannan ɗaki. Da aka zo kafin su ƙaraso ɗakin nan, sai aka gaya wa Abdulmuɗalabi, sannan yana shine shugaban mutanen Makka, shine shugaban Ƙuraishawa. Duk waɗannan iyayen da muka lissafa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba ne zuwa shugaba, shugaba zuwa shugaba zuwa ga shugaba, ba kuma wanda hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hau goshinsa ba. Saboda haka a nan ne sai Abrahata da ya turo wannan giwa, saboda haka da suka zo sai suka yi sansani a bakin Makka kafin su shigo zuwa ɗakin. Saboda haka ganin wannan runduna da ta taho, sai mutanen Makka gaba ɗayansu sai suka gudu, sai suka tafi suka je suka hau kan wani dutse, saboda ba za su iya tarar wannan runduna ta Abrahata ba. To saboda haka hawansu wannan dutse sai ya sanya sai su kuma rundunar Abrahata sai suka zo suka kwashe raƙuman mutanen Makka gaba ɗaya. Suka ce to bari mu fara riba da wannan kafin mu rusa ɗakin kuma. Saboda haka sai aka je a gaya Abdulmuttalibi, sai Abdulmuttalibi ya sauko daga kan wannan dutse, ya tattaka ya tafi har izuwa inda wannan runduna take. Ya ce wane ne shugabanku? Suka nuna masa wanda Abrahata ya naɗo a matsayin shine kwamandan yaƙi. Ya ce ni ne. Sai ce to me kake? Yace me ka zo da shi yanzu? Sai ce na zo zan rushe wannan ɗaki naku. Sai ce to babu laifi. Sai ce to amma na ga ka kwashe mana dabbobinmu. Saboda haka sai ce to kai me ya kawo ka yanzu? Sai ce na zo ne dan na karɓi dabbobinmu da kuka kwashe. Sai ce ah, yaya mu zo rushe muku wannan ɗaki da kuke alfahari da shi, amma ba kai maganar ɗakin ba, ka ce a baka dabbobi? Ce ai dabbobi namu ne, dukiyarmu ce wannan, ɗaki kuma akwai mai shi, kuma shi zai kare kayansa. A sai kwamandan yaƙin nan abin nan ya bashi mamaki ƙwarai da gaske. To kafin ya bada wannan dabbobi sai ya aika saƙo, ita shi ɗan saƙo ce maza a je a gaya Abrahata ga fa abin da yake faruwa. Ana zuwa a gaya masa, ya turo da amsa cewa ba su dabbobin suka rushe ɗakin. Ya ce to kaɗa dabbobinka, ku kaɗa dabbobinku ka tafi da su. Ya kaɗa raƙuman nan nasu gaba ɗaya, suka je suka hau kan dutse. Ya ce to wuce Ƙuraishawa, to ku tsaya, wannan ɗakin yana da ubangijinsa, kuma ubangijin ba zai bari a cutar da wannan ɗakin ba.
Wannan ta sa suka koma suka tsaya. Lokacin da giwa abin nan ɗin ta taho, tana ta ƙoƙarin ta sai da ta zo daidai da ɗakin.